أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2023. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 55 cikin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan majalisi na mai albarka na makarantar Darul Hadisi Salafiya, wanda Shekul Allama Abu Abrahaman Malam Albani ya kafa a wannan gari na Zaria don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah da nufi kuma ya shige mana gaba ya sa mu gama lafiya. Taken karatun shine Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Muna karatu ne cikin suratul Maryam, a inda jiya muka gama da kissa ta farko da ke cikin kissoshin da ke cikin wannan sura din, wato shine kissar Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahya, da kuma wato wasu abubuwa da Allah ya bayyanar wanda suka wuce hankali, suka ƙetare hankali, wanda ke nuna ga iko na Allah cewa ya iya komai a duk sanda ya ga dama. Shine lokacin da mutum yake ganin haihuwa ba za ta yiwu ba, al'adance an san ba zai yiwu ba, kuma ta yiwu din. Wannan duka bisa ikon Allah ne maɗaukakin sarki. Yau za mu shiga ƙissa ta biyu a cikin sura ɗin, wadda ita ma tana da nata ban mamaki ɗin, sannan kuma ita ma akwai wani abu na mu'ujiza za ce ko na cikar ikon Allah Maɗaukakin sarki, tunda abin ya zo saɓanin yadda mutane suka saba al'adance. Allah samu dace. Allah ma karanta mana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا، فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Na'am. To. Za mu raba an gaba-gaba ne. Gaba farko ta tarihi na Maryamu da ɗanta. Na farko dai Maryam, kamar yadda jiya muka fara ishara akan shi, ya ce ta Imran. Annabi Imran yana da mata tana da ciki, sai ya kwanta ya rasu. To matar da cikinta sai ta yi wani abu wanda da a Hausa mukan yi shi haka, sai ta ɗauka wa Allah alƙawarin cewa ɗan da ke cikinta, a tsammanin ita matar Imran ɗan da ke ciki namiji ne, sai ta ce to ta yi waƙafin ɗan ga masallaci, zai ringa hidima ne ga ɗakin Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimci wannan abin? Kun san waƙafi ai? Eh? Waƙafi shine ka samu wata dukiya taka ka ba da ita ga wata fuska ta alkhairi, sai zama daga lokacin da aka haka ita dukiya ta samu yanci, ba sai ba siyarwa ba gada, sai dai a yi ta amfani da ita wajen ɗaga addinin Allah. Kyakkyawan misalin waƙafi shine wannan abin da Malam Albani yi. Wannan dukkan makarantu da kuke gani, wadda uwar makarantu ita ce Darul Hadisi Salafiya, wanda a ƙarƙashin Darul Hadisi Salafiya ɗin shine akwai Albani Science Academy, akwai Albani Science Academy da ake mata abbreviation da ASA, ko ban ci abin ko? Sannan akwai kuma Higher Islam, Sheikh Albani College of Higher Islam, makaranta ce ita ma. To yanzu kuma akwai Albani TV, ƙarƙashi kuma akwai Albani Orphanage, sannan kuma akwai Albani University. University ma mai campus guda biyu, akwai Grand Kadi Abubakar Gumi, akwai Sheikh Albani University of Technology, duka da sauran kuma gidan rediyo za a buɗe da a nan gaba. Duka waɗannan abubuwa kuma ita musamman Science Academy an yi ta a matsayin kamfani ne wanda zai ringa kawo kuɗi. Kun gane? Kamfani wanda zai ringa kawo kuɗi. Albani University shi ma za ta kawo kuɗi, da sauran businesses da aka shirya ita Albani, kamfanin Albani zai ringa yi. To amma duka wannan duk girman gine-ginen kuke kallo, Da asibiti ma da za a yi da sauransu ga su nan, da gidan marayu shi ma. To duk waɗannan abubuwan da kuke kallo, duk irin kuɗin da suka samar, to ba za a ci ba. Ina nufin ba wai abin nan, ma'ana wani ba zai gada ba, ɗan shi ba zai gada ba, matar shi ba ta gada ba, iyayen shi ba su gada ba. Sannan wani ba zai iya zuwa ya sai da wannan ba, kuma ba a kyautarwa. Sai dai kawai abin da za a yi, duk abin da ya fito, ina ne shi mai waƙafin ya ce a kai kuɗin cikin hanyoyin alkhairi da aka faɗa. Domin kai waƙafi yana da kyau ka ce to ga kuɗin in an samu inda za a kai su. Bari ba ku misali, a ce na yi waƙafin tireloli guda 10, tirela guda 10 ke zuwa Lagos, Fatakwal, tana kawo kuɗi. To idan sun tara kuɗin, ya za a yi da su? To ni ne zan ce ga yadda za a yi da wannan dukiya ɗin. Sai ce in an samu misali a raba gida biyu, a ba 'yan uwana marasa abin hannu, talakawa a ciki. Kun fahimci abin? To da an taro an taro, sai a duba, sai a ce to rabi ya kama naira miliyan 50 a 'yan uwan wanda ya wakafin wani da ya kafi, su waye ba su da shi? Sai a tattaro, sai a ce to a sharing, a raba masu wannan dukiya ɗin. Kun gane? Rabi misali sai ce a ɗauki ɗawainiyar almajirai masu neman ilimin ƙur'ani da hadisi. Kun fahimci abin ko? Don wasu malamai sun ce sai abin da ke musabi ake yi, ba abin da ke halal ba. Ba da ka sai ce mai neman ilimin physics da chemistry, to sai a kai wannan dukiya, sai a tara, a je a wannan hidimar da shi. Mewa na ce ne rabin dukiyar ko an samu abin da dukiyar ta fitar, a kai asibiti marasa shi a yi masa jinya. To nan aka samu, sai a je asibiti a yi jinyar waɗanda marasa lafiya ne. Mewa kuma na ce a kuɗin an samu a kai su ga marayun unguwanmu, don ka ce marayu ba za su ɗauka ba gaba ɗaya, abin sai fi ƙarfin waƙafin. Ka ce to a kai marayun unguwanmu ko marayun gidanmu ko marayun abokaina ko marayun gari kaza, sai a ɗauki wani dukiya a kai can a riga masa hidima. Allah sa kun fahimta. To kuɗin da aka samu can za a yi a kai masa wannan hidima ɗin. Wannan shi ake ce waƙafi. Kuma malamai sun kasa gida biyu: akwai waƙafi khairi, akwai waƙafi zurri, akwai kuma khairi zurri. Ma'ana shi waƙafi wanda in an samu kuɗin ribar da aka haifar wajen ya haifar, to za in ka ce khairi, ka kai kuɗin wajen wani aikin alheri wanda ba cikin 'ya'yanka ko zuri'arka ba, khairi kenan. In zurri ne kuma, gashi waƙafi ne, ba dama a sayar, ba gado, ba kaza, amma din abin da sai ka ce a kai gidanku, 'yan uwanka da 'ya'yanka da suwaye su ci gajiyar wannan abin. To wannan waƙafi ne zurri, duk shari'a ta yadda. Ina fata kun fahimci wannan abin. Shari'a ta yadda kuma ta so wannan abin, har ya zama ma cikin sahabbai da wahala ka samu sahabi ɗaya wanda yake da hali bai waƙafi ba. Waƙafai ma da yawa ga sanan. Sai da Abubakar ya yi waƙafi jiya, mun shekaje mun kanta dukiyar manzon Allah ta kona Fadak, ita ma waƙafi ce. Wace iri kuma? Khairi zurri. Ina fatan fahimta. Don haka in an samu kuɗin can za a kai, ko dai waƙafi khairi ko zuri, ana yin haka ɗin. Allah sa kun fahimta. Kun ga wani daga cikin alkhairan shari'a musulunci. Madadin ka ce ka ba da kyauta kawai shikenan a lalata a wuce abin, ko kuma kana tsoron 'ya'yanka ba su da kan gado, sai ka shirya waƙafin ka ce to gashi nan waƙafi ne ga 'ya'yana da karatun da kaza da kaza da kaza, babu gado, me duke ba ta ishe su ba, ko za su yi faɗa su lalata dukiyar. Sai ka yi wannan, sai ka sami nazirul waƙaf. Kuna ji? Nazirul waƙaf. Me nazirul waƙaf? Shine trustee, mutumin da ka aminta da shi zai kula da wannan waƙafin. Ka iya sa ɗanka ko ɗan uwanka ko baffanka ko kakanka ya zama nazirul waƙaf, ya zama shine mai kula da wannan waƙafi ɗin. Ka iya ɗauka wani can ba dangin iya ba na baba, ka ce shine nazirul waƙaf, shi ga kula da waƙafin da shigir ficin kuɗin wannan abin da gyaransa Da ɗaukan duk wani abu da kamata kuma ya kai inda ka ce a kai. Aikin shi kenan, bai da wani abu. Allah sa kun fahimta. To wannan duk shari'a ta yadda. Sai ka je in aka ce ga wani nazir waqaf, to kuma ba wani mai ja da shi a cikin wannan. Misali, ko da waƙafi zuri ne kai cewa zuri'a kaza a ba dukiyar ta fito, sai zama a cikin waƙafin baka sa cikin zuri'a wani ya zama shine nazir waƙaf ba, sai ka sa wani daban. To shi wancan ɗin, waɗannan da kace beneficiaries wanda suke ci gajiya abin nan ɗin, ba su da ikon ja in ja da shi akan wannan lamari ɗin. Shi zai ci gaba da kula da shi, shi kuma amana ne an tayo masa alkhairan da aka shirya wannan abin. Wannan shine waƙafi wanda yana da babi mai faɗi da karatu masu yawa a cikinsa tsakani da Allah, kuma alkhairai ne wanda muke fatan ya yawaita a Najeriya. Ga dai Malam Albani ya yanka, in ji Bahaushe, muna jiran wanda za su feɗe, in ji Bahaushe. Ko kun gana wannan Hausa aiko? Ma'ana ya fara, ana jiran a samu na biyu da zai haka, na uku da zai haka, a samu attajirai manyan masu kuɗi su ringa suna da damar za su yi fiye da wayan abubuwan da Malam Albani yake yi. Allah sa kun fahimci wannan abu. To ita mata Imrana, ita na tawakkafin shine ɗanta ya zo ta sabis a masallaci, ya share masallaci, ya zuba ruwa a buta, ya kira sallah, ya kaza. Kawai ita ta yafe, ba ta buƙata ya zama mai kuɗi ya kawo mata kuɗi ko ya biya mata kujerar ake haji ko umara ko ya mata kaza. Ta yafa wannan. Abin da kawai take so shine ya zo ya Allah, ya zo ya Allah hidima. Allah sa kun fahimta. Shi yasa sai Allah ba mu kissar tun daga haihuwar ita Maryamu din. A sauta Al Imran Allah ke cewa inna Allah safa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina zuriyatan ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. Idh qalat imratu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Tace ya Allah, ne maka alƙawarin ɗana ‘yantacce ne, zai ta hidima a bayan a hidima addinin ka ne, Allah ka amsa mun. An fahimta ko? Haka inda Allah ce falamma wada'ata qala rabbi inni wada'tuha unsa. Da ta haifi ɗan sai ta ga ai ba namiji ba ne, mace ce. Ta ce to ya Allah, da ne maka alƙawari cewa ɗan zai zama hidima a masallaci, gashi kuma mace na haifa. Ina fatan fahimta. Inni wada'tuha unsa wala alam bima wada'at, amma fa Allah shine mafi sanin abin da ta haifa, ita ba san abin da ta haifa ba. Kun fahimta? Shi yasa hatta yaran da muke haifa aka shar'anta mana equality, mutating ɗinsu equal, mu ringa ma 'ya'yan mu adalci, saboda wayannan yaran da kike da su baki san wane ne asalin wanda zai zaki ci gajiya, wanda zai amfanar da ke ba. Miya wancan ya fi dogon hanci kawai shi yasa kike son shi, ko ya fi kama da babanki ko mamanki. Abba zo nan ana ta wancan kuma ana kyarar su. Halacin da ke kyaran nan, nan ne mutumin yake, nan ne buƙatar ki take watakila. Kun fahimta? Haka ta mu ɗalibai da ake ta ɗalibai a makaranta, in Allah baka dole kai masa adalci gaba ɗaya, don baka san waye zai ci zaka ci gajiyarsa ba. Mewa wanda ya zo daga baya ana kallon shi galau galau, watakila shine zai runguma da'awar, wata ran ya je a ji kawai yana ta haɗa karatunka. Ta Allah ce bata san abin da ta haifa ba, amma walaysa zakar kal unsa, lalle namiji ba kamar mace ke wata fassara. Wasu ka ce walaysa zakar, ai ba namiji ba duka namiji ke kaman wata matar ba. Ina fatan fahimta. Walaysa zakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Na sa mata suna Maryam, in ji maman ta kenan. Kenan mace ya ta ita suna a irin wannan halin kenan ko? Eh, idan uban ya ba da dama shi ke ba matsala, ba rikici wajen sa suna. Sai dai ogan ya ce kawai shi ga abin da ke so, dole ki kau da kai. An fahimta? Ce na sa mata suna Maryam kuma ina neman tsari ga Allah ka kare ta da zuri'arta daga shaidan. Ko ga katin muka muku jiya da shekan je cewa ƴaƴa suna buƙatar me kenan? Eh, suna da buƙatar addu'a mu. Yanzu uwar Maryam tun daga haihuwa take kwarara mata addu'a, ya Allah ka tsare ta da zuri'arta, har da zuri'a fa take addu'a daga shaidan jefaffe, daga rahama Allah.
Inni wa idha bi dhurta min shaitan rajim ko fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan wa ambata nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya. To shine muka ba ku labari, sai zama ƴaƴa ɗaliban Imran suna ja in ja waye zai rene ta. Ƙarshe sai Allah ya danƙare nan a hannun mafi alkhairin ɗaliban Imran ɗin, shine Annabi Zakariya. Shi ya ci gaba da mene? Kula da Nana Maryamu. Sai je ɗauke ta ba ta wani na musamman a masallaci, keɓaɓɓen waje, ba mai zuwa wajenta sai shi Zakariya. Ya je kai mata abinci, ya kai kaza, yana zuwa yana kula da ita. Ita kuma tana ta hadda a taura, tana ta karatu, tana sallah. Ana wannan abu ne wata ran sai zo kai, ya zo sai ga kayan abincin da ba lokacinsu ba ne. Sai ce, ke Maryamu, ina ke samu wannan abincin da yake ba zamanin shi ba? Qalat huwa min indillah. Ta ce wannan daga Allah yake zuwa. Inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah na azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba. To hunalika da'a Zakariya rabbahu, shine kai ga addu'a da Annabi Zakariya yi. To kun ga sauta Ali Imran, sai Allah ya fara da kissar Maryam, sannan aka duro kan wane kuma? Annabi Zakariya. Kun gane? Saboda abin da ya faru da Maryam shine ya motivating, ya ƙarfafa Zakariya, samu ƙarfin gwiwa wannan addu'a din, saboda ya ga abu ba a lokacin shi ba. To shi ma duk da lokacin haihuwar shi ya wuce, sai ya samu ƙarfi, ashe zan yi addu'a. Haka ake so ƙwaƙwalwarka ta zama tana reflection, tana haɗa abu biyu, 1 plus 1 ta ba da ta samu amsa. Ya kaɗa ga wannan, yanzu ba lokaci ba, Allah ya bata, ni ma yanzu ai za a iya kenan. Shikenan sai addu'a kuma Allah ya amsa masa. Ina fata an fahimci wannan lamari din. To haka Allah ya halicci na ya ba na Maryamu kula a wannan gida. Babanta mutumin kirki, uwarta kunji mutu ne kirki ce mai san addini, wadda ba ta ganin cewa asara ne idan ɗanta bai yi boko bai yi addini. Ina fatan fahimta. Tana gani idan ɗanta ya bautawa Allah ya kamata, ta ci riba, ta ci nasara, haihuwarta ta biya. Ina fata kun fahimci wannan abu. Yawwa, da yawan mutane abin suke kallo dan ɗan ba ɗa bai kawo kuɗi ba, kawai ba mutumin kirki ba ne, idan bai biya buƙata kaza ba mutum ko da yana kula da addini, wanda wannan kuskure ne. Amma ita Maryamu, a maman Maryam, ta yarda da wannan cewa ɗan ya zama ta ba Allah. Kuma in ka ba Allah sai ya baka. Ina nanata muku wannan lamari, idan ka ba Allah sai ya baka, idan kai wa Allah sai ya yi maka. Wannan sunna Allah ce. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka na nan Maryamu haka tashi a hannu na gari irin wannan, ta girma har aka kai lokacin da Allah ya ba ta bishara, shine za mu cewa to ita ma za ta haihu. Wasu malaman sun ce shekara ta 13 a lokacin, to amma dai tunda Allah bai faɗa ba, ko ma shekara nawa daidai ta haihu. Ina fata an fahimci wannan abin, tunda ba hadisi ba aya akan matsalas a cewa a wace shekara ce ta haihu. To shine Allah sai ce mana wadhkur fil kitabi Maryam, ka ambata al'ummaka Maryam a cikin wannan littafi na Qur'ani. Shine wadhkur fil kitabi Maryam, maf'ul bi shine Maryama din. Ambata wa mutane Maryamu a cikin wannan littafi, ma'ana kissa na Maryam. Idin tabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Idin tabadhat, lokacin da ta nisanta. In tabadhat shine ibta'adat wa tanahat, ma'ana ta je nesa, min ahliha, daga danginta, daga jama'ata, makanan, ta nufi ta nesa, ta tafi wani waje, sharqiyan, gabas da gari. Gabas da gari, sharqi shine wajen da rana ke fitowa. Ina fatan fahimta, ba dole zama irin gabas ɗinmu ba. Yawwa, shi sa daga wani lokaci ne kaga coci-coci mafi yawa su ma suna sa suna kallon gabas, saboda suna cewa ai gabas nan ne inda Maryamu ta haifi Annabi Isa. Da akwai wata jiha wadda ta fi gabas alkhairi, to da ba nan za a haifi Annabi Isa ɗin ba. Amma tun da haka ne, Kisa su ma suke sa cocin su ta kalli gabas, sai dai jahilin fasto tukuna, amma masu ilimin su gabas suke sa coci ta kalla. Ina fatan fahimta, saboda da aka ta shafin Annabi Isa gabas na nan Maryamu ta nufa. Allah sa kun fahimta. Fatakhadha min dunihim hijaban, sai ta riƙi shamaki tsakaninta da jama'atta. Farsalna ilaiha ruhana, ana haka ne sai muka aiko mata ruhinmu, shine mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu Allah na kiran shi da sunan shi wani lokacin, wani lokacin Allah kira shi da suna ar-ruh. Ina fatan fahimta. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. An fahimta ko? Tanazzalul mala'ikatu, sai Allah ce mene? War ruh fiha. Ar-ruh duka wannan suna ne na mala'ika Jibril. Kuma Allah ce qul man kana aduwan li Jibrila wa Mikala fa inna Allah aduwwul kafirina. So akan kira sunan shi mala'ika Jibrilu, wa lokacin Allah sai ya sa masa suna ruh. Ina fatan fahimta. Waya Allah na kiran da ruh ne saboda shi ke zuwa da wahayi, wanda wahayi shine asalin rayuwar zukata, asalin rayuwar 'yan adam. Allah samu dace. To fa arsalna ilaiha ruhana, sai Allah ya ce sai muka aiko mata da ruhinmu. Kun fahimta? Ruhana, ruhinmu. Fatamathala laha basharan sawiya, sai juye mata ya burkice mata ya zama ɗan adam mai cikakkiyar halitta. In ci gaba. A duhu? A duhu? Kai forcing ɗin shi dai da sauri. Forcing. In ci gaba. To Allah sai ce fata matsala laha basharan sawiya. Wannan mala'ika sai jirkice ya juya mata ya zama ɗan adam wanda ke sauye mai cikakkiyar halitta. Tamthil, asalin mala'ika ba sura ce ta ɗan adam ke da ita ba, kamar da Allah ya ba mu labari su faɗir ko alhamdulillahi alladhi alhamdulillahi fadiris samawati wal ardi, sai ce mene? Ja'ilil mala'ikati uli rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Mala'iku halittu ne wanda suna da fuka-fuki. Allah ce godiya ta tafi ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, ya sa mala'iku su zama 'yan saƙo ma'abota fuka-fukai guda biyu, wani fuke nashi guda biyu ne, wani kuma guda uku, wani kuma fuffuken shi ya kai guda huɗu, wani kuma nashi da yawa. Shi ko mala'ika Jibrilu fuke su kai wajen 60,000, 600, sitto mi'atin, fuffuke 600. To kaga mutum gani ai guduwa kawai, wani su ma zai yi. To amma sai Allah ya juya abin ya dace gani, sai ce fata masala laha basharan sawiyan, sai mala'ika ya juya mata, kun gane ma'anar? Ya rikide ya zama ɗan adam mai kyakkyawar halitta wanda ta fahimta shi. Sai Allah ya ce kyakkyawar halitta, bai ce basharan ban matala a sa mata in murguɗaɗɗe ne mai kwalakwalan ido da ƙaramin kai, kaga zai tsorata ta shi ma, ko ba haka ba? To sai Allah sai mata mene, ya mai kama wanda ta sa fahimta tsakaninta da shi mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Ina fatan fahimta. Sai ce qalat, da ya je same ta a wannan wajen da ta ware ta sha makance kanta da sauran jama'a don ta bauta wa Allah, sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, lalle ni ina neman tsari da Allah mai rahama daga gare ka, in kunta taqiyan, idan har kai mai jin tsoron Allah in tafi ka bani waje. Bai kamata na ware na kaɗaita a ce wani tsulum ya zama gani gashi ni kaɗai da shi, lafiyayyen mutum irinka, wallahi ka ji tsoron Allah. In kunta taqiyan, idan har kana tsoron Allah ka tafi ka bani waje, ina neman tsari kuma da Allah ya kare ni. Kun fahimta? Yanzu nan wajen kun ga Maryam mai ta yi ta koma ga Allah karan farko, sannan shi kuma ta masa wa'azi. Kun gane haka? Duk sanda bala'i tun karo to ki koma ga Allah. Wallahi muna ƙara ga muku, boka bai da maganin matsala.
Dan tsubu bai da maganin matsala. Ko da kin samu sai ya jefa ki matsala ta da kika fita. Kuna jin wani abun? Ko da ka samu malami dan tsibu ya maka abu, wallahi sai ka shiga matsala da ta ninkin ba ninkin abin da ka fita a ciki. In ma fa ya faru kenan fa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ce mutane sun rasa imani da Allah, sun rasa dangana ga Allah. Wai ba dama mutum cikin matsala, wai ba zai iya haƙuri ya koma ga Allah ya fi yaya Allah yake wari matsala ba. Sai mutum ya gajiya. Kana neman mukami sai ka haɗa da boka, bokan banza. Ina fatan fahimta. Kana neman arziki sai ka haɗa da boka. Wani abu zai baka mamaki ma fa. Wai mutum ne zai tashi fa yana neman arziki, yana nan yana talaka, yana da ɗan baro, yana turawa, yana ɗan samun abin da yake fa. Yana nan ya zama baron shi guda biyu, ya zama guda uku, ya sai mota, yana kaza, ya fara kuɗi, sai a ce mashi kai dukiya fa sai an tsaya fa. Eh, sai an tsaya, ka zo mu kai ka wajen malami a tsaya maka a samu dafa'i. Wai lokacin da kake shan wahala shi malamin bai maka ba ka fita wahalar, sai da ka samu wai sai a ce ka je wai zai maka dafa'i. Kun fahimci wani abu? Wannan kuskure ne wallahi tallahi. Da yawa masu kuɗi da neman kuɗi da masu ofisoshi har ma'aikatan suna fama da matsalar rashin komawa ga Allah da kuma zuwa ga wajen wanda Allah ya hana aje wajen su. Allah ya hana zuwa wajen wayannan mutanen. Allah kullun cewa ke ku zo gani, fa firru ila Allah. Jama'a ku taru ku ruga ku ta wajen Allah. Allah bai rufe ƙofar shi dare da rana, cewa ke wa zai roƙe ni in biya masa, wa zai nemi tsari in tsare sa, wa zai mun kaza in bashi. Kullun Allah haka yake gama, kullun dare sai Allah ya wannan. Sannan kuma har da rana Allah ba lokaci da bai ansar addu'a. Amma sai ga mutum sai a zuga cewa to yanzu kayi kuɗi, in ba kai ba za a sa maka ido ko kaza kaza. To sanda kake talaka waye maka? Ba Allah ne maka ba. Sai katin za mu je ko gobe, sai ƙarfin tsiya da kasa da basira wajen neman kuɗinka. Ina fatan fahimta. Su ma mata haka, akan saurayi saboda hauka, akan saurayi da je ta bata mutuncinta, ta je wajen boka wai a jawo mata hankalin shi, ta ga wani tana son shi, shi baya son ta, ya kamata a kira mata shi. Gara kiran shi ta waya ma yafi maki wallahi, ko ba haka bane? Yawwa, gara ki wuta mai "I love you", wataƙila ɗan ji tausayi ga kai wannan ta dake dai, to ko dai za a ɗan yi ne dai, ko ba haka ba, tunda ta matsa ko gara wannan wallahi. Amma kika je wajen boka zai sace imaninki sai baki kafirci. Kun fahimta? Ya sace mana baki kafirci, sannan kuma sai ya lalata maki mutunci kakaf karkata kaf, ya ta zina da ke da sunan zaɓi nan ba wani abu ƙarya. Ina fata kun fahimci wannan abun. Don haka yadda ake fita daga matsala shine inni a'udhu birrahmani minka, neman tsari ake da Allah wajen matsalolin suka faru. Abinda Maryam ta yake nan, in kunta taqiyan, sai ta haɗa shi da tsoron Allah, ta in dai kana tsoron Allah ba fasiki bane kai, to wannan abin da kai bai dace ba. Ba ta san waye ba, ta ɗauka ordinary mutum ne kawai faɗo mata. Kun fahimta? To wannan shine. Don haka qalat inni a'udhu birrahmani minka, tace ina neman tsari da Allah mai rahama daga gare ka, in kunta taqiyan, idan har kana tsoron Allah ka tafi ka bani waje. Shi kuma yace Allah sai ce innama ana rasulu rabbiki. A Maryamu, kwantar da hankali, ni ba kowa bane face dan aiken ubangijinki. Li ahaba laki gulaman zakiya, da in maki kyautar wani yaro mai tsarki, dan baki kyauta na yaro da ke tsarkakakke. A wata ruwa ta Quraish warshi ko li yahaba laki gulaman zakiyan, ni dan saƙon ubangiji ne, ya aiko ne saboda yana so zai baki kyautar ɗa wanda ke tsarkakakken ɗa. Kenan nan da ya ce li ahaba laki, danganta abin zuwa gare shi, in kun fahimta ma'ana dangantaka ce nisbiyan, ma'ana dan shi aka aiko, amma asalin mai kyautar waye? Shine Allah. Da aka yi ruwayar Warsh sai ce liyaha balaki gulaman zakiya, Allah ya aiko ne saboda zai ba kyauta wani ɗa mai tsarki. A'a, madamu ta duba ta ga ba ta aure ba, kuma ita ba ta fasika ba, to ta za a samu ɗa?
Saboda naturally ake samun ɗa, in ma dai ta hanyar aure ko ta bauta ko ta fasikanci. To ta ga babu ɗaya ƙanwa biyu, ba ta taɓa aure ba, balle ce ta haihu, ita kuma ba baiwa ba, sannan kuma ita ba fasika ba, to ta yaya ko ɗa? Kuma ta san ɗa ta hanyar ake samu, shine natural ga yadda abun yake faruwa. To amma Allah zai nuna mene? Ƙudura da ikonsa akan komai. Sai ya ce ma ita mene? Ta ce ƙala, ta ce anna yakun li gulamun, ta yaya, ta wace hanya, ta wace sura ɗa zai kasance gare ni? Walam yamsasni bashar, wani ɗan adam bai taɓa saduwa da ni ba. Almasu huna shine aljima, wani bai taɓa saduwa da ni ba. Ina fatan fahimta. Walam aku bagiya, amma da ta ce wannan, Larabawa suna da wannan karin magana ɗin, abin da ya shafi saduwa da iyali sai suna kinaya, ba a cika fito da shi ƙarar ba a ce jima'i ko wani kaza. Abin da ake so shine saka ya zance irin wannan abin. Ina fata kun fahimci abin nan. Da haka wannan da kyau, ko cikin yara in ana magana a san ana yadda za a yi magana, ko 'yan mata ne ko wani, a san irin sakaye da ake yi. Kun fahimci abin? Wanda suka waye su ma san da suke mu'amala da iyalansu. Ce mutum ya waye yana saduwa da iyalan shi, ga 'ya'yan shi a gaba, ko kuma wasu abubuwa dai ga na marasa kyau. Da Allah kunya ta zama tana tare da mutane malam. Idan kunya ta fita, komai ya lalace ne. Kun ci abin? In kunya ta fita, komai ya lalace. Allah dai kyauta. Ta ce wa lam yamsasni bashar wa lam aku bagiyan, sanin kuma ba mazinaciya ba. Albagi ita ce mazinaciya, karuwa. To ta ya za a yi wannan? Ba aure, ba bauta, sannan kuma babu zina, ta ina? Ƙala, sai mala'ika ya ce kazaliki ƙala rabbuki, yadda kika ji wannan saƙon na faɗa haka Allah ubangijinki ya faɗa. Babu auren, babu bautar, babu zina, kuma haka za ki haihu. Huwa alayya hayyinun. Allah ce wannan abin kuma mai sauƙi ne a gare ni. A wajen Zakariya mai Allah ya ce anna yakun li waladun wa kanat imra'ati akiran wa qad balagtu min al-kibari.
قال كذلك الله يخلق.
A ina zuwa. Qala abin nan a cikin wannan sura dai ya ce Allah yakun li waladun wa lam yakun wa qad bala wa kanat imra'ati akiran wa qad balagtu min al-kibari itiya. Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin dai. Kun fahimta? To a nan ma sai Allah ce huwa alayya hayyin, ma'ana saba al'ada, abuwa su zo a ba yadda aka saba da su ba, wannan abu ne mai sauƙi a garin ji Allah madaukakin sarki. Da haka ke haihu ba miji ba wani abu ne mai wahala ba. Maryam fa, dan kake zo ke ce mana ke ma Maryam ce. Ko fahimta? Eh, kake zo da ciki a ce ya ke ce a kun manta ne Allah yana da iko akan komai, ni ne Maryam ta biyu. Ina fata kun fahimta. Allah kyauta. Wai ana kai wata tsohuwa, wata yana ta je ta ɗauko ciki kawai, tsohuwar ta gano kai wannan yarinya fa akwai wani abu. Ka san tsohuwar nan Allah ya masa ilimi na da sun kalli abubuwa suna iya fassara abu ya zama kamar suna duba, kamar suna kallon Bahaushe, suna kallon Mahfuzu. Ke yarinya na akwai mata ba za ta gane ta. Wai sai ta zauna da ni a hasken wata haka, wai sai can ta ce barin tashi kada an ce farin wata in yadda ki mutum yana sa mai ciki. Ina ba da fahimta. Wai sai ta ce tab haka ne, koma wata ce to ni ma ko ina ganin jiya da barin ya samun cikin nan. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. To da haka madam ce ke da wannan dama kawai, in mu'jiza Allah ce akan ta. Sai Allah ce to kuma wannan abin da za mu wali naj'alahu ayatan linnasi, za mu yi haka dan mu sanya Annabi Isa ya zama aya ga mutane. Me ma'ana ayatan? Shi ne zama alama ta cikar ikon Allah Maɗaukakin sarki, nuna cewa Allah na da iko akan komai kuma a yadda yake so. Wa rahmatan minna, komai haka dan mu sanya Isa ya zama rahama daga wajenmu. Wa kana amran maqdiyan, al'amarin ya kasance an riga an gama hukunta shi, babu canji. Ya ke Maryamu, duk wata shawara zaki da wani koke da zaki kawo cewa za a nuna maki zato za a yi kaza, ki kan ma ki kawo wani abun, ki ɗauki wani matakin kawai. Kana amran maqdiyan, al'amarin an riga an gama hukunta shi, haka dole zai faru. Ina fatan fahimta. To me ya faru ga wani lokacin? A sautin tahrim sai Allah ce fa nafakna fiha min ruhina.
Aka ce mala'ika sai ya ɗauki ɗan gefen zanin ta, cunar zani, sai ya busa a ciki kawai. Nan take kawai sai ga ciki. Kawai yarinya ta gangan cikinta na kumbura kawai mala, yana ta kumbura. Kaga tana ƙarfin hali, in wata ce ta tsandare da ihu mala, yana kumbura shikenan sai ga ciki. Fahamalatu, sai ta ɗauki cikin Annabi Isa, fantabazat bihi makanan qasiya, sai ta nisa, al-intibas ne al-ibtiad, sai ta nesa da wannan ciki da ɗauka ta tafi can makanan ƙasin, wani waje mai nisa. Ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, ba wanda sun abu mai ta sa hijabi ta libi, kaga ba kowa zai gane ma wannan yarinya ta yi ciki ba. Can sai da je nesa can can can. Fa ja al makhadu ila jiz'in nakhlati. Allahu akbar. Dole ka tausaya Maryamu. Naƙuda ta ce makhad, sai ta tirsa so Maryamu ila nakhla, ila jiz'in nakhlati, zuwa ga kututture, shine jiz'in na kututture na, kun san kututture ai ko? Irin bishiya da ta mutu ɗin nan haka. To kututturen bishiyar dabino sai naƙuda ta ringa tirsa ta, tana yi nan tana wajen, sai dai je ina tunda fili ne fetal, ina ta ringa samu tana ɗan jinginawa ta ɗan samu sauƙin naƙuda. Al'ada kenan cewa ga yadda ake abu sai kai ma kai, sai ta sha wahalar naƙuda, sai ta yi kaza, yadda kowa ke haihuwa kaza ta yi ita ma. Ta je ta jingina a wajen nan, tana wannan hali ƙala sai take cewa ya laitani mitu qabla hadha, kai cona ina ma da na mutu kafin wannan lamari ya faru. Wa kuntu nasiyan mansiyan, in zama wata da aka manta da labarinta gaba ɗaya ba a ma san da ita ba. Da ma mutuwa da na fi huta da wannan masifa ɗin, ina zan je da wannan abun kunya. Fanadaha min tatiha, sai kira ta daga ƙarƙashinta. Wasu ka ce mala'ika Jibrilu ne ya kira ta, wasu ka ce ɗan ne Annabi Isa shi ne kira ta. Don akwai fanadaha man tataha, wanda ke ƙarƙashinta, wanda ta haifa yin sai kwala mata kira, Annabi Isa kenan. Wasu ka ce kuma mala'ika Jibrilu ne kwala mata kira cewa Allah ta zani ko kada ki bakin ciki ke Maryamu, wannan magana ke bata dace ba. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan, Allah madaukakin sarki ya sanya a ƙarƙashinki kina da wani babban mutum ne. Dan hankalin ta kwanta, sari ana nufin akan ce fulanun sariyun, ana cewa wani ma'ana babban mutum ne, shugaba ne, mawadaci mai kamun ka, shine sariyun. Jami sai a ce surat, ma'ana mawadata, manyan mutane. Ana ce fulanun min suratil qaumi, wane daga cikin manyan mutane a gari. Kun fahimta ko? Da haka sai aka bata bishara cewa wannan fa da zaki haifa ɗin nan fa babban mutum ne. Ina fatan fahimta. Wasu kuma suka ce qad ja'ala rabbuki ta take sariyan, an sanya maki sari shine wato marmaro idan ruwa wanda zaki wanke jikinki ki sha ki abin nan, jikin kututturan dabinan. Ina fatan ban nake gina. To tana buƙatar ruwa ta wanke kanta, ta wanke ɗanta. Allahu akbar. Za mu zo mu ji naƙari kan wani abun. Kaga ta hanyar da Annabi Isa ya fito, amma wasu ka cewa kuma shine Allah, wanda sai da aka mai wanka ba zai kan shi wanka ba. Kun fahimta? To akwai sai aka zo ka ce ruwa ne Allah ya sa ɓuɓɓugo a gefen kututun dabina, akwai mene? Wato ɗan ƙorama ta ruwa, amma ya bushe. Amma nan da nan sai Allah ya sa ɓuɓɓugo ɓulɓul haka sai ya fito. Maryamu da tana kallon abubuwa daban-daban, ko ba haka ba? Waje babu ruwa ga sha bullo, ciki bai wuce ɗan lokaci kaɗan ba. Wasu sun ce kwana 40, wasu sun ce awa 3 ne, wannan duk annabi faɗa ba. Ina fatan fahimta. Ko ba mu karya ba, tun ba za mu karya ta ba, Isra'iliyat ne. Amma abin da Allah zan da mu cewa shine ta ɗauki ciki ta haife shi kawai shikenan. A ina ta haifa? A gindin wannan kututturen ice na dabino. Kun fahimta ko? A take ce, ya ce mata Allah ta zai kaji Allah rabbiki ta take sariyan sariyan, suka ce wani idanu na ruwa, ko muka ce a'a babban mutum. Duka guda biyun za su iya yiwa. Kun fahimta? Kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa cikin muqaddimar usul tafsir, idan kalma tana ba da wannan sai a ɗauke sa a dukkan ma'anoni ɗin. An fahimta? Yana ba da sari, yana ba da idan ruwa, sannan yana ba da kuma ana babban mutum. To duka ta samu wannan abun. Musamman aya da makaranta gaba tana da nuni akan cewa eh ta samu ruwa a wajen.
Shine Allah ce da tafakkuli wa shir'a wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki girgiza. Alhazzu shine girgiza abu haka. Wannan kututturan dabinan Allah ce Maryamu girgiza shi, ya bushe ba komai fa. Bi jiz'in nakhlati tusaqita alayki rudaban janiya. Rudab shine danyen dabino nunanne. Kun fahimta? Danyen dabino nunanne shi ake ta rudab. Janiyan wanda yake ya isa a ci. In an ce jana athamar shine ya ci itatuwa. Me ake nufi? Ba wai ci a baka ba. Idan itacen kana da mangwaro, akwai lokacin wani ya ci mangwaron shi, ana nufin mene? Ya tsantsinke shi a lokacin. Wani ya ci audugarsa, ya ci ta attarugunsa, to kaga ai ba mai cin attarugu kuwa. Wani ya ci barkonan shi, me ake nufi? Ya tsinka, ya nuna har ya tsinke shi. To jiniyan shine ma'ana ki je za ki samu ɗan dabino wanda ya isa a ci shi ya nuna a wani lokacin. Idan kika girgiza wannan abin nan ɗin shine wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki girgiza wannan kututture dabino ta saƙaɗo a wata riwaya ko idan kika girgiza yanzu nan dabino zai bishiya, zai ganye, zai komai, sai ‘ya'ya kuma sun nuna. Ta saƙaɗo alaiki ruɗaban janiyan, kina zaune za su ringa faɗowa, ba sai kin sa makata kin ciro ko sai kin hau dabinan ba. Haka kuma abin ya faru. Kun gane mu'ujizar da ke cikin wannan lamari kuwa? In za a dabino, ai kun san dabino nisa yake tsawo ko? Sai an kama, an kama, an hau, sannan a mene? A ciro 'ya'yan. To amma ita abu na mu'jizar ta faru shine dabinan busasshe ne, bishiyar busasshiya ce. Kun mace wani abun? Amma tana taɓa ta girgiza ɗin, take nan dabino ya mene? Ya rayu. Kaga mu za ta farko kenan. Nan da nan kuma ya banya a samansa, ya ƴaƴa kuma ƴaƴan nunannu. To sai an huwa tsinko, sai Allah ya ce ita rahmata tata shine za su ringa faɗuwa nunannu lafiyayyu malam, za su faɗo tana ɗauka tana ci. Sai Allah ya ce to fakuli wa shirabi, ki ci ƴaƴan dabinan nan, wa shirabi, ki sha ruwa kuma. Shi ne ishara ki cewa ta hataki sariyan zai ɗauka ma'anar ruwa ɗin. Dan an ce ta fakuli ga abin da ta shine dabino ɗin. To wa shirabi fa ai ba ta yi guzun ruwa ba ne, ina yake? A wannan ruwa da Allah ya sa ɓaɓɓugo yanzu yanzu ɗin nan shi za ta kama ta sha. Shi sa Allah ce fakuli wa shirabi, ke ciki sha. Kun gane? Fakuli wa shirabi wa qarri ainan, hankalinki ya kwanta, shi ma'anan wajen wa qarri ainan, idanunki si fari, hankalinki ya kwanta, ki samu cikakkiyar natsuwa. Mun fahimta ko? Abinda Allah ce da kenan. Wannan ke nuna cewa irin yadda muke ɗin nan, idan mace ta haihu a ringa providing abinci lafiya gare ta, abu ne mai kyau kenan. Ashe mace tana buƙatar wani abu da hali. Kun ga da mu a Hausa mazaje muna muku wannan wazin, ku ji tsoron Allah. Sai mutum matar shi ta mutu, wai sai batta da karta kafara da aka saba ci. Da ba haka ake yi ba. Kuma wani yana da wadata, ko bari shi talauci in babu wata matsala ne da in babu, in babu an san babu. Amma kana da hali, matarka ta tana buƙatar ta nuna, a nuna ana yi da ita, a nuna ana ji da ita. Mace tana son wannan lamari din. Da kaga akwai ganda da ake, wanda ake jin shi kauri da Hausa. Ba ma ita ba, mutanen gida ma sai sun dan shaida. Al'ada ce, ba fa wani hadisi ce muku wannan abun ba, amma al'ada ce mai kyau. Amma na san wannan yaran duk ba san wani abu mai suna kauri ba. Kin san kauri? Ba ki san kauri ba. Ko akwai sanar ta kauri a cikin kunan? A ba kuwa ba? A eh? Banda ku kukan dama ai kun ci. Ba san kauri ba saboda an daina. Ba san gashi ba kuma ko? Duk an kauce wani abun. Da za a zo a ɗan kawo mene, a ɗan so ganda, a dafa, a sa mata kaya ta ci haɗi, mutane su ci, kuma mutanen gida maƙota su ma su shaida an yi haihuwa. Shi yasa kowa na murna da zuwa mutum a duniya, ana ta murna. Sannan mai gida ya so nama a irin fale-fale da shi ɗin nan ko?
Mata su ma sun iya gashi. Duk gida akwai wayar da ake dan gashi da ita. A sa a babbaka mace ta ci, sai a ce a mata gashi ruwa ruwa. Haka da ake cewa wai ya fi lafiya. Didin ina shakka akan wannan lamari. Ina fatan fahimta. Kawai gasa mata nama ya gasu, amma ruwa ruwa ake gashin a da ta ci. Sannan a ringa a sa mata kunun kanwa lafiyayye mala, a sa mata tuwon dawa ya ji miyar kuka, ya ci daddawa da menene. Yanzu ko sai mace haihu ta ci indomi. Ai Allah. Eh Hajara, ba sa jin komai, ba sa samun komai. Allah ji kanku dai kawai mala. Da man shanu. To kun ga man shanu zai kori sanyi. Allah dai kyauta. To amma abin da muke cewa mazajen ba sani, tarbiyya ce ta sauƙi, independence yawa a rayuwa yanzu. Kowa yana ganin shi ma hukuma ne. Da haka ba za a ce uwarka tana tsoron ta ga yadda ake kaza, dan aka ce abin ko ka rena ta, kana ganin ba ta karatun boko ba, ba ta da digiri, ba ta kaza. Sai ka gama. Wallahi gashi nan kuna zuwa suna ƙarfafa ko akan wasu abubuwa da kuka yi watsi da su. Sai a ce a ci zogala, a ringa cin rama, a ringa cin kaza. Duk waɗannan miyar kuka, miyar kuɓewa, miyar kalkashi, miyar wane da kuka watsar da shi, ka je kai bincike akan wani abubuwan me amfanin sa a cikin rayuwa. Wadan watsa. To abin da muke cewa shine mazaje don Allah, idan mata sun haihu ku ringa dan inda wadata fa, kai ki je ki sami abin da bai da hali fa, ku ringa kula da sojan cima mai kyau. Fakuli wa shirabi wa qarri ainan, ki ci ki sha, hankalinki ya kwanta. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, idan har kika ga wani cikin mutane, ma'ana ki tafi da ɗan naki wajen dangin naki banu Isra'ila, da kin ga wani ɗan adam, faƙuli inni nazartu lirrahmani sauman. Ma'ana mutane za su fara tambaye ki, Maryamu, an ganki da ɗa a hannu, ga kuma alamar jego tare da ke. Dan ganin ɗan ba shine kai abun tambaya ba, a ce na ta ɗauko. To amma masu basira suna gano ta cikin jego, ko ba haka ba ne ba? Za su gano wancan jego take yi. To kina kallon ce da sun tambaye ki, wa quli, ki ce inni nazartu lirrahmani sauman, na yi wa Allah mai rahama alƙawarin ba zan magana ba. Shine sauman, shine alkaffu an kalami. Nayi alƙawarin ba zan magana ba. Don haka in kuna da bayani shi za mu zo sai ko tambayi wannan yaro din. Inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya, ni wa Allah mai rahama alƙawarin cewa ba zan magana ba yau da kowa. To kuma dole ki ba da amsa mana. Shi na mutai gobe fa asharat ilai, da suka matsa ta nuna ga wani ɗan jariri a ɗin magoyo fa, ko mai magana ma'ana ha me yake nufi? Shi dai ha ki mana bayani shi dai da to sai ka ce to mun gane kai yaya kaza ka. To shi za mu tai goben Allah kai mu gobe Laraba ko in mun tai gobe za mu je aka yi kare da wannan kisa ɗin da hoton da ke cikin ta. Allah sa mu dace. Sannan akwai fa'idoji da yawa da muka ƙetare wanda in muka ba za mu dawo kansu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma ya Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdaus ta zama koma mu gaba ɗaya. Duk mai buƙata cikin mu ya Allah ka biya mana bukatunmu. Addu'o'i da muke wajen ka Allah ka amsa mana. Allah muna neman tsare wasu abu, Allah ka tsare mu dukkan sharri. Allah duk wani alkhairi muna roƙonka shi wanda muka sani mu sani ba, duk wani sharri muna neman tsari da kai kare mu daga gare shi wanda muka sani wanda mu sani ba. Ka ji kan malama, ka ji kan iyayenmu maza da mata da kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu da Umar su bi gaba ɗaya. Allah ka biya kowa bukatarsa. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi baina wa baina ma'asitika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.